Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da warhaka. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma ina taya mu murna da farin cikin shigowa wannan wata mai alfarma, wata mai albarka, watan ibada, watan neman gafara, watan neman arziki, watan neman yalwa, watan neman dukkanin wata buƙata a gurin Allah, kuma Ubangiji ya biya mana ita ba tare da wani ɓata lokaci ba. Allah Ubangiji ya sa muna cikin bayin da zai ‘yanta a wannan wata mai alfarma, Allah ya sa mu cikin waɗanda yake gafartawa, Allah ya sa muna cikin waɗanda ake wa kyautar aljanna mafificiya. Duba da yadda alƙalma suka raja akan cewa a ci gaba da kawo labari, to labari zai ci gaba da zuwa insha Allah, amma mun canza lokaci. Maimakon da da muke kawo shi ƙarfe 4:30 agogon Najeriya, yanzu zai koma ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya, wato bayan an sha ruwa kenan. Na gode da haɗin kai da kuma goyon baya da kuke bani, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni. Allah ya karɓi ibadunmu, mu sha ruwa lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waye shi? Kashi na 9. A cikin sati 2 ne na tayar dawa kanta cewa ta faɗa cikin yanayin da bata taɓa kawo wa kanta ba. Yanayin damuwa da wani bayan harkokin gabanta. Ta fahimci cewa ta faɗa son Imran, ta shiga ƙaunarsa ba tare da sanin me take ba. Iyaye wasu mutane ne da Allah ya halicce mu daga ɓangare na jikinsu. Soyayya su wani abu ne da tun farkon halitta aka manne jikinmu tare da ita. Shi yasa komai irin halinsu, komai tarin laifinsu. Akwai wani ɗigon ƙaunar da zai sa ka ji cewa ka ga naka, naka da har abada ba za ka taɓa samun irinsa ba. Da ta tsira matar da ke gabanta ido, matar da ta ajiye ta tun bata kai shekara guda ba a duniya ta kama gabanta da sunan aure. A kullum ta ganta sai ta nanata wa zuciyarta wannan laifin, don ta samu ta iya jin haushinta ko da sau ɗaya ne. Amma hakan ya gagara. Duk sanda ta ganta sai zuciyarta ta tsinke, gwiwoyinta sun yi sanyi. Ta ji kamar ta je ta rungume ta ta lalubo dukkanin ƙauna da kuma ɗumin uwar da ta rasa a baya. Suna zaune ne a cikin bedroom ɗinsu. A lokacin an yi wani ruwa mai yawa an ɗauke, kuma saukarsu kenan daga Adama ana dab da fara ruwan. Ina ta magana kamar kina tunani. Duk sun ce a gaishe ki. Ta sunkuya da kanta a hankali sannan ta ce, to ai ban san su ba ne Addano. Ta kira ta da yadda ta ji ‘yan uwanta na kiranta a duk lokacin da ta ji. Ta ɗan yi tsaki kaɗan. Shi yasa nake ta nacin a kawo ki ai. Kwanaki na yi aike ya kai su 3. Daga a ce mun ba ku yi hutun makaranta ba, sai a ba da uzurin wai za a yi biki a gidan. Da gaske ne ai, an yi bikin su yaya Aisha kwanakin baya. Bata ce komai ba. Ta juya ta kalli kafarta da a yanzu aka kwance sannan ta ce, an ce bayan karaya ma wai akwai wani ciwon ko? Eh, bayan an yi aikin ne bana jin zafi a wajen. Shine likitocin suka yi bincike suka ce wai jijiyoyin kafan nike da matsala. Suka yi magana da baffa akan wai za a yi min aiki. Kuma ya yarda? Ta girgiza kanta. Bai yi magana ba dai tun bayan nan. Ai gwara dai a ƙyale ki. In waje ya warke me yasa kuma za a sake tado da wani ciwon? A sannan wata mata da suka zo tare ta shigo riƙe da yar karamar yarta da take goyo, wato kanwan nan ne. Adano ga ta ta tashi yanzu. Ta miƙo mata yarinya wadda ke ta mutsutsuka idanu, da na ta kalle ta, kanwarta a suna, amma bata san sanda aka haife ta ba. Yar kyakkyawar bafulatana da ita, mai dogon gashi kamar nata, sai dai kuma an ɓata fuskarta da bulle. Ta kai hannu ta taɓa ‘yan ƙafafuwanta. Ya sunanta? Miriam. Ko da haihuwarta ma ai na aiko ki zo, baffanki ya ce wai jarabawa kuke. Bata ce komai ba ta ci gaba da murza kafar yarinya. Gobe in Allah ya kai mu da safe za mu koma. Sai ta ɗago ta kalle ta. Ba za ku biyo ta nan ba kenan? Nuratu ta girgiza kanta. To ai ba su faɗa min da wuri ba. Sai shekaran jiya fa aka aika. Kuma gobe baban su Miriam zai dawo daga China. Kin ga dole in koma da wuri. Sai ta gyaɗa kanta kawai ta yi shiru. Dan mijin nata ɗan kasuwa ne da yake yawan tafiye-tafiye bai cika zama a gida ba. Nene wai ajinki nawa ne? SS3. Wannan shekarar za mu gama insha Allah. To me a ranki game da nan gaba? Ke ma karatun zaki biye musu ki? Ko dai zaki rufa kanki asiri ki aure? Kalmar ta ƙarshe ta so ta bata dariya. Ta yi aure a yanzu? To ta auruwa? A'a, zan dai fara karatun. Idan auren ya zo ina cikin yi sai a yi. Nuratu ta yi ajiyar zuciya kafin ta ce, na san dama sun cusa miki irin ra'ayinsu. Idan zan baki shawara a matsayina na mahaifiyarki kuma ki ɗauka, to gara ki aure tun yanzu, ki samar wa kanki ‘yanci. Karatun ma ai zaki iya yin sa koda kina da auren, kuma shine ma zaki fi yin sa cikin ‘yanci. Da ya shiru tana juya maganganun, ba wai dan tana shirin yarda da su ba, dan ta san abu ne mai kamar wuya, saboda haka sai kawai ta ce, to Addano, ni ai yanzu ma bani da wanda nake kulawa.
Ga mamakinta sai ta ga ta fuskance ta sosai, sannan ta gyara zaman muryan da ke kan cinyarta tana shayar da ita. Wannan ba matsala ba ne nan ne, dama akwai zancen da na zo miki da shi. Idan kin amince zan turo ɗan wata yaya ta Nura. Yaro ne mai hankali, kuma shi ma ɗan boko ne, dan har ya gama karatunsa ma yana aiki a nan cikin Adamawa. Na tabbatar idan kika amince da shi zaki ji daɗi nan gaba, kuma ta hanyar ma zaki dawo cikin ƴan uwanki. Da ta ji kanta ya ɗaure, ta kasa fahimtar farko da ƙarshen zancen. Amma abin da ya fi ɗaukan hankalinta da ta ce wai za ta dawo cikin ƴan uwanta. A dani waɗannan ba ƴan uwana ba ne? Ƴan uwanki ne, amma ba na uwa ba. Kuma ke mace ce, duk girman ki dangin uwa su ne martabarki. Yanzu ki duba faɗin gidan nan kaf. Duk ran da aka ce babu ran inna to wallahi ko kin yi aure idan kika zo sai dai ki ta kama kaman wajen zama. Amma idan a cikin ƴan uwana kike fa, sai inda kike so zaki jefa kafarki. Da ya shiru kawai tana jin ta, dan ta san abin da take faɗa ba abu ne da zai taɓa yiwuwa ba. Ita a yanzu kwata-kwata ma harka aure ba ita ce a cikin lissafinta ba, abin da ke gabanta daban. Kuma ko za ta yi auren ma ba zai yiwu da wani wai shi Nura ba. Mutanen da ba su santa ba, ba su damu da saninta ba, sai a yanzu ne za ta musu amfani? Ba za ta iya mata musu ba, sai kawai ta dinga binta kalmar to, a ƙarshe kuma mata za ta yi tunani. Ita kuma ta jaddada mata zancen akan ta kira ta a duk lokacin da ta gama amincewa, ita kuma za ta turo mata Nura. Da haka aka zo ɗaukansu daga can gidan da za su kwana bayan garin ya ɗan sha. Bayan sallar magariba na nana kwance akan bargon inna da ke shimfiɗa a ƙasan windo na falo. Yanayin garin na yadda iskar damina mai sanyi take kaɗawa da kuma ƙamshin jiƙaƙƙiyar ƙasa ya taimaka wajen ture mata duk wani tunani a kanta. Ta janyo abin da ke cin ranta, wato tunanin Imran. Tun bayan sallamata da aka yi daga asibiti sau biyu kawai ya zo. Na farko ma bata gan shi ba tana bacci. Sai a na biyun, shi ma kuma bai daɗe ba yana ta sauri. Ga har yanzu bata fara fita ba balle ta gan shi a hanyar Islamiyya. Kuma a kullum, a kowace rana, tana jin zuciyarta ta ƙagu da son sake ganinsa. Sai a yanzu take sake tabbatarwa da kanta cewar da gaske son Imran take. Kuma ba tun yanzu ba. Tun ranar da ta fara ganinsa ta kasa manta shi, har zuwa yanzu da komai ya cakuɗe mata. Ta san ko da ta gan shi ɗin ma babu abin da zai faru ko ya canza. Sai dai ta ƙara ɗaukar wa kanta wahala da zuciyarta ta jawo mata. Wahala mara yankewa, wahala da a 'yan shekarunta bata san za ta faɗa ba. Wani ɓangare na zuciyarta ya faɗa mata cewar ta taimaka kanta tun yanzu ta cire Imran daga ranta, dan shi a matsayin da ya ɗauke ta daban. Ya taimaka mata ne a farko, kuma ya taimaka mata a yanzu da tsautsayi ya haɗa su, kuma babu komai bayan haka. Amma a duk sanda ta yi wannan tunanin sai magana da ya taɓa faɗa mata ta zo ta ture komai. Abubuwan da na sani game da ke suna da yawa. Ko ba komai akwai lokacin da shi ma ya damu da ita. Ta limshe idanunta a hankali tana kallon yadda iska ke turo labulen wundan. Sai inna na daga gefenta suna furfuto da kayan da Nuratu ta kawo ana gani. A lokacin ne kuma rediyon inna da ke kunne ta fara playing ɗin wata waƙa sakamakon wani shiri da aka gama yi. Bayan sati ɗaya. Tana zaune tana jiran isowar Rahama don yau a gidansu za ta kwana. Don haka ta tafi siyo musu wainar fulawa a can bayan layinsu. Inna ta fito daga ɗakin sanye da hijabinta a karkace. Baffan ku ne yake kiran mu tare da Sahajiya. Da su ne ma za su zo nan, amma na ce gara dai duk mu haɗu a can falon nasa. Haka kawai Nana ta ji gabanta ya faɗi. Ta jiyo ta kalli Inna. Ke da su Hajiya, har da su Mama Rabi kenan? Eh mana, da duka matan nasa. Na san dai wani abin ne ya taso. In ba haka ba yau rabon da a irin wannan zaman. Ai tun lokacin da tsautsayi ya faɗa akan Muhammad ya kaɗe wani yaro a mota. Nana ta tuna lokacin. Yaya Muhammad ne dan wajen Hajiya babba ya taɓa kaɗe wani yaro a mota bisa kuskure. Abin da ya sa bata manta ba saboda azumin da ya ta yi har 60. Kullum su mama azumi su ta hidimar kayan shan ruwansa. Tabbas kafin Baffa ya irin wannan kiran sai abu mai muhimmanci ya taso. Da ya haɗiye yawu cikin maƙogaranta sanda Inna ta yi hanyar ƙofa. Inna, ki gyara hijabin naki. Bayan kamar minti 5 Rahama ta shigo ɗauke da leda da kuma faranti. Na daɗe ko? Wallahi layi ne da ita kamar me. Nana ta sako ƙasa ta karɓi filet ɗin. Baki wani daɗe sosai ba, juye mana ita a ciki. Rahama ta zauna tana zubawa. Kin san har na ta wani tuna bata bani yaji ba? Sai da na koma. Ke na tuna, Amina ta bani wani flash da fim ɗin Indiya a ciki. Bari in ɗauko in sa mana. Ta tashi da sauri ta nufi ɗaki, da fatan fim ɗin zai ɗauke mata hankali daga tunanin dalilin mitin ɗin su Inna. Da haka kawai take jin jikinta na wani iri. Ta dawo ta sa flash ɗin a jikin TV, sannan suka zauna cin waina. Sai dai tana kai loma farko bakinta Sadiq ya ɗage labulen ɗakin ya shigo. Ai tunda na ji dama kina cewa ana Rahama za ta kwana, na san akwai abin da kuke shiryawa. Wato ga waina fulawa mai zafi da zoɓo, ga kuma TV kun sa a gaba. Da na ta kalle shi tana faɗin, kai kuma gulma na cinka, sai ka zo ka ga me ake. Rahama, dan Allah ɗan san masa ya bar nan wajen. Ya taɓe baki. Allah ya kiyaye in ci wannan abar. Ni bafa ne aiko ni yana kiranki.
A lokaci ɗaya ta ji ƙarar wani abu ya tarwatse a ƙirjinta. Shikenan, abin da take tsoro ya faru. A kanta za a yi mitin ɗin nan. Shi yasa dama tun ɗazu jikinta ya bata. Da gaske kake dan Allah? Ya langwabar da kai ganin ta tsorata a lokaci ɗaya. Ya samu abin da yake so. Da gaske nake ‘yan mata, ki je ki girbi abin da kika shuka. Ta ɗauki kofin roba da ke gabanta ta jefe shi da shi, ya yi saurin kaucewa sannan ya fita yana dariya. Da na ta tura ƙofar falon Baffa ta shiga da sallama, jikinta gaba ɗaya ya sanyi, sannan zuciyarta ta sallama cewa duk abin da zai faru ba zai mata daɗi ba. Kuma dole ne ta karɓe shi da hannu biyu, tunda waɗanda suke cikin ɗakin suke da iko da ita da duk kuma wani abu nata. Inna tana zaune daga ƙasar labule, Hajiya Babba na gefenta, sai Anta Amarya, Mama Halime da kuma Mama Rabi. A ɗaya gefen kuma ya Ahmad ne da ya Ibrahim, wanda bata san yaushe suka zo daga gidajensu ba. Sai kuma sauran, Yaya Suleiman, Muhammad, Ishak, Nasir da kuma ya Umar. ‘Yan biyu ne kawai ba sa nan, inda ta fahimci daga kansa aka tsaya kenan. To me zai sa a tsallake su, a tsallake Sadiq a taho kanta? Ɗakin yi mata girma, ta rasa inda za ta zauna. Sai Bafa da ke tsakiya ya fito ta da hannu ya nuna gefensa. Baya da ta iya a haka ta tsallake kowa ta nufi inda yake zaune a ƙasan kujerarsa. To tunda kowa ya zo, babban yaya sai kai mana addu'a ko? Ya faɗa yana kallon ya Ahmad wanda ya ɗan murmushi kafin ya fara. Salati 10 gaisuwa ga Annabi. Sallallahu alaihi wasallam. Har aka shafa Nana bata tabbatar da abin da aka faɗa ta yi duka ba. Don zuciyarta lugude kawai take kamar wadda ta yi gudu mai nisa sannan ta tsaya a lokaci ɗaya. Cikin nutsuwa Baffa ya buɗe baki ya fara magana. Dalilin taruwar ma'ana akan matsala ce da ta shafi Ninni. Kowa ya san irin rashin lafiyar da ta fuskanta kwanakin baya, wanda bayan an yi dukkanin wani ƙoƙari da kuma taimakon Allah ta samu sauƙi na 'yan kwanaki. Daga baya kuma ciwon ya sake tashi, bayan an kuma warkar da shi ya sake dawowa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To a zuwan da malaman suka yi na ƙarshe ne, suka same ni da zancen cewar har a lokacin ba su iya gano ainihin abin da ya same ta ba. Duk da rashin lafiyar ta ya fi kama da shafar aljanu, amma ba su ga wani abu na alamar aljani a jikinta ba. Saboda haka su da sauran ƙarin malaman da suka zo a ranar suka ba da tabbacin cewa baƙaƙen aljanu ne ke son shiga jikinta. Ba kuma na irin shafar aljanun da aka saba gani ba, don duk wani alamun hakan ya bayyana a jikinta. Sun ce su irin waɗannan aljanun suna da wahalar fitarwa idan har suka riga suka shiga jikin mutum. Sannan suna mu'amala ne da matan da ba su da aure kawai. A lokacin sun bani shawarar cewa da za a samu a yi mata aure nan ba da jimawa ba, to da tabbas aljanin ba zai samu ƙarfin ci gaba da bibiyarta ba, balle har su iya shiga jikinta. To tun daga wannan lokacin sai na yi ta bibiyar malamai, waɗanda na san suna da ilimi akan irin wannan abin. Amma kowa magana ɗaya yake gaya min, abin da waɗannan malaman suka faɗa shi ake sake maimaita min. Sai dai idan har an samu wani ƙarin bayani, bai wuce a ce ai ma mun yi sa'a da aljanin bai gama shiga jikinta ba. To ana cikin hakan ne kuma ta game da wannan tsautsayin. Kuma wani abu sai ya sake faruwa, na cewar ta ji ciwo a ƙafarta, har ma an samu karaya, amma kuma ba ta jin zafi a wajen. Su ma likitocin suka kira ni bayan sun yi bincikensu, kan cewar jijiyoyin ƙafarta ta ce ke da matsala, ba sa iya aikawa da saƙo zuwa ƙwaƙwalwarta. Sannan ita kanta wai ƙwaƙwalwarta ta akwai wani abu da suka gano a cikinta, wani abu kamar ƙari, wanda ba su tabbatar da ko menene ba. Ga takardun da suka bani can akan kujera, akan in je in sa hannu za a yi mata aiki. Sai dai tunda na karɓo su hankali na bai kwanta ba. Bayan kwana 2 kuma sai ɗaya daga cikin likitocin ya kira ni a waya. Ya ce yana so ya faɗa min gaskiya akan zancen aikin. Wai duk wani abu da na gani a rubuce ba su tabbatar da shi ba, kawai dai hasashe ne. Amma shi yana danganta rashin lafiyar nan da shafar aljanu. Don haka yake ba da shawara a fara gwada magungunan Hausa tukunna. Da na ji haka sai na ga an sake dawowa dai kan zancen malaman nan. Saboda haka sai na tafi wajensu da kaina. Suleiman shi ya kai ni. Suka kuma tabbatar min da abin da suka faɗa a baya. Magungunan za su iya bata sauƙi na ɗan lokaci, amma babu tabbacin cewa nan gaba aljanun ba za su iya nasarar shiga jikinta ba, sai dai idan har ta yi aure. Da haka na yanke shawarar cewa yi mata auren a yanzu shine kaɗai mafitar da muke da ita, wadda za ta sa a yi fatan dacewa. Ya juya a hankali ya kalli Inna. Inna, wannan shawara ta ce kawai, amma ina son in ji ra'ayinki. Duk abin da kika faɗa da shi za a yi amfani. Inna ta gyara zamanta sannan ta ce, yo ni dama ai ka san me zan ce. Shekara 2 kenan har da watanni ba zan taɓa mantawa ba. Na tako ƙafata har ɗakin nan akan zancen auren yarinyar nan. Na ce maka ni a tsarin da iyayenmu suka rene mu, ya mace daga 13, 14, 15 an kawar da ita. Amma babu irin zancen da baka kalailaye ni da shi ba a nan. Akan kai a cikin 'ya'yanka baka taɓa aure da ɗa bai gama sakandare ya fara ta gaba ba. Saboda haka in yi haƙuri. Na ce maka sam, ni ina yi wa yarinyar nan kallon 'yata ne, tunda ni na ci kashinta da komai nata. Ba zan yarda ta zauna a gabana ina ta kallon ta haka ba. To ina ce dama a yadda muka tsaya da kai cewar da ta gama sakandare zaka aurar da ita ne. Ko ba haka ba?
Baffa ya ɗaga kai. Haka ne inna. To yanzu me ya rage a gamawar tata? Da zaka zauna kana ta wannan dogon bayanin kamar mai shirin laifi. Ko kana tunanin bata isa auren ba ne? Ba haka ba ne inna. Shawara ce kawai na nema dan ke ce da iko a kanta. To idan haka ne ko gobe ka tara jama'a a ɗaura mata aure. Allah ya hore min abin da zan haɗa nan da sati ɗaya a kai ta gidanta. Ya Ahmad ya saurin gyara zama ya ce, Baffa, to zancen karatun fa. Tunda yanzu SS3 take bai kamata a ce ta tsaya kenan ba. Inna ta gallara masa harara. Ai zancen kenan. Karatu karatu. Ko uwar mai karatun yake muku oho. A'a inna, da gaskiyarsa shi ma. Ni ma kuma na yi wannan tunanin. Za ta ci gaba da karatunta insha Allah. In lokacin yin WAEC da NECO ya zo za a mata registration ta yi, kuma ta ci gaba har jami'a da yarda Allah. To amma Baffa, Mama Halima ta faɗa daga gefe. Na ce ana ta zancen aure. Dama ita nan ta kawo wani tsayayye ne? Ko kuwa ya za a yi? Wannan ne dalilin da yasa na ce a kira ta, don ta ji komai da kunnenta, kuma in ba ta dama nan da wata guda ta gabatar min da wani. Idan aka yi bincike a kansa aka ga babu wata matsala shi kenan. Idan kuma ba haka ba, dama akwai tarin mutanen da ke min magana a kanta. Dan akalla abokaina guda uku suna min zancen nema wa 'ya'yansu, kuma na tabbata kowanne a cikinsu ko nan da wata guda na ce ba za a samu matsala ba. Hajiya Babba ta gyaran murya sannan ta ce, to Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Kowannen mu kuma sai ya taya ta da addu'ar nema mata sauƙi. Sannan ke ma na sai kin kula sosai da kanki, tunda kin ji dai abin da aka ce ko? A lokacin ne kowa ya juya ya kalli Nene wadda fuskarta ta jike sharkaf da hawaye da gumi. Me suka tattauna? Imran ya tambaya yana kallon Jamil. Komai ya tafi daidai, na gama nawa aikin saura naka. Imran ya ajiye hannunsa a gefe sannan ya kalle shi. Kana nufin dukkansu sun amince? Na gaya maka komai ya tafi daidai, yanzu kai ya rage ka fara naka. Ya cije ƙasar leɓensa, yatsunsa a sarƙe, yana kallon ‘yar vase flower da ke can jikin TV stand. Zuwa can kuma ya maida yatsunsa kan haɓarsa, sannan ya huro iska daga bakinsa. Ta ina zan fara kenan? Yarinyar ta riga ta fara son ka, kuma a yanzu ba ta da isasshen lokaci. Saboda haka baka da matsala, ina ganin kai kaɗai ne zaɓinta. Imran ya juyo ya kalle shi. Yana zaune ne akan two-seater da ke gefe yana kallon TV da ke kunne, tana nuna tashar news. Sun kashe fitila, sai hasken TV ne kaɗai a ɗakin yana reflecting akan fuskarsa. Har wajen dining ba fitila, sai hasken switches kawai da kuma na fitilar kicin. Me kake kallo na ne? Tunowa ne yadda kake ta damuna akan in rabu da yarinyar lokaci kaɗan da ya wuce. Yanzu kuma kai ne mai cewa in je wajenta. Bai kula da abin da Imran ɗin ya faɗa ba ya ce, ya kamata dai ka saba faɗa sunanta tun yanzu. Dan ba na son abin da zai sa ta gane cewar kamar akwai wani dalilin da zai sa ka aure ta. Kafin ya bashi amsa wayar shi ta fara haske da vibration akan kujerar. Ya kalli screen ɗin sannan ya ja tsaki. Waye? Maryam. Ya amsa a taƙaice. Jamil ya jiyo kalli wayar sannan ya ce, kar ka damu. Idan ka zama ango za ta ƙyale ka. Nene ta tsira fuskar ta ido a madubin toilet tana nazari. A cikin sati ɗaya kawai ta wani irin zabgewa kuma idanunta sun yi fari fat, sun ɗashe, kamar masu shirin faɗa duk wanda ya kalle su irin adadin hawayen da suka zubar. Ta kai hannunta ta taɓa wuyanta a hankali, inda wani rami ya fito tsakanin ƙasusuwanta biyu. Wataƙila na rashin cin abinci ne da ba ta yi, ko kuma na yawan tunanin da ke faruwa a cikin kanta. A sati ɗaya kawai, ƙwaƙwalwarta ta yi saƙa da warwara akan dubunnan abubuwa, wanda a gaba ɗayan shekarunta bata taɓa yi ba. A kullum za ta tashi da fatan cewar wannan zaman da aka yi a falon Baffa bai faru ba. Amma cikin awa ɗaya kawai fatanta zai ruguje, saboda irin hada-hadar da inna ke yi kamar a satin ne za a ɗaura mata auren. Aure. A kullum ta faɗi kalmar ta sake maimaita ta, ta san cewa bata shirya mata ba. Don wani abu ne da ƙwaƙwalwarta bata taɓa hasko mata shi nan kusa ba. Ba ma haka ba. Ba za ta iya tuna ranar da wai ta hango kanta a gidan aure ba, balle kuma yanzu da aka ce za a tura ta a cikinsa nan kusa. Ƙwallar da ta taru a idonta ɗaya ta ziraro akan kumatunta. Ta sa hannunta da sauri ta share. Ta riga ta yi wa inna alƙawarin ta daina kuka. Ta yi mata alƙawarin karɓar al'amarin hannu bibbiyu ta ranar da ta sa ta a gaba da roƙon ta taimaka ta dawo da rayuwarta kamar da. Dan tun bayan fitowarta daga falon Baffa a wancan ranar, komai nata ya canza. Ta daina magana, ta daina dariya, ta daina shiga mutane. Ba ta da aiki sai dai ta kudindine kanta a gado ta ta gurza kuka. Ba irin magana daban bakin da kowa na gidan bai mata ba, amma ba ta ko fahimta abin da suke faɗa. Sai da inna ta ga abin nata na neman ɗorewa, ya sa ta same ta ita kaɗai, ta ajiye duk wani faɗanta a gefe, ta roƙe ta akan ta taimaka ta yi wa mahaifinta da ita biyayya. Ta ce su iyayenta ne, bai kamata su nemi wani abu a wajenta ba. Amma da sunan Baffa da kuma ita, yau tana neman alfarmata da ta ba su haɗin kai wajen gyara rayuwarta. Dan abin da suke ƙoƙarin yi don taimakonta ne. Abin ya yi matuƙar bata tsoro ganin inna na shirin durƙusa mata. A A lokacin sai ta manta da komai, ta yi mata alkawarin cewa ta amince ba za ta sake nuna damuwarta ba. Tana hawaye ita ma innan na yi. Kuma tun daga wannan rana take ta ƙoƙarin ture duk wata damuwarta don ta faranta wa innan. Bata ƙara kuka ko nuna ɓacin ranta ba, sai dai kuma ta koma wata sabuwar halitta daban. Ba ta magana, sai ba da amsa abin da aka tambaye ta kawai. Ba ta dariya, ba ta kuka. Abinci ma tana cin iya wanda ta san cewa ba za ta galabaita ba ne kawai. A kullum zuciyarta cikin tarawa da ɗebewa da tunani kala-kala take. Tunanin yadda za ta yi ta faɗakar da kowa cewar ita babu wasu baƙaƙen aljanu da ke shirin shafarta. Rashin lafiyar ta cuta ce kawai ba komai ba, musamman Bafa. Ta sha haɗa irin kalaman da za ta je ta tsuguna a gabansa ta faɗa masa ya gane cewar ita lafiyar ta ƙalau. Ya taimaka ya janye maganganunsa, rayuwarta ta koma daidai. Amma a kullum ta tashi ta ga wannan farin cikin na fuskar inna. Sai tunaninta ya karye, ta shiga lalubar wata hanyar da za ta fitar da ita. Yanzu nan har yanzu kina cikin ban ɗakin nan? Muryar inna ta dawo da ita cikin zahirin da take. Da sauri ta buɗe famfon sink ɗin, sannan ta taɓa butar da ke gefe da ƙafarta. Jin ƙara ya sa inna ta ce, "To Allah dai ya kyauta. Ki yi ki fito, ga Rahama nan ta zo tun ɗazu tana jiran ki, kuma dare yana yi." Jin sunan Rahama ya sa ta tuna da cewar yau ne za su je gidan malamin da suke karɓo magungunanta. Abin da ya sa dole sai da ita, saboda akwai wani turare da malamin ya ce za a riƙa yi mata duk sati, kuma matarsa ce take yi. Sun je wancan satin an yi mata, saura na yau kenan. Ta ja tsaki a ƙasan numfashinta. Allah ya sani ba ta ko son ganin mutanen nan. Dan a tunaninta su ne silar duk wani hali da take ciki a yanzu. Ta ɗauko sabulu ta wanke fuskarta sannan ta fito. Ta ɗauki hijab milik kala mai dogon hannu ta zura akan kayanta kafin ta fito falo. Tana fita inna ta kalle ta tace, "Koma ki ɗauro ɗan kwali." Bayan abin da bai kai minti 1 ba ta sake fitowa, ta ɗaura ɗan kwalin baki irin na abaya. To ungwanan, an ce Idris ya fita da motar, kuma yayyinki ba wanda ya dawo. Ku hau a daidaita sahu ku je ku dawo, kuma dan Allah kar ku daɗe. Ana gamawa ku taho. Ko Sadiq za a kira ya raka ku nema. Rahama ta ce, "Inna kin manta sun tafi Kaduna?" Ba komai, za mu iya zuwa mu dawo. Ai babu nisa sosai. Har suka fita bakin titi na ba ta magana ba. Sai da suka hau a daidaita sahun ne Rahama ta kalle ta ce, "An kawo irin takalmin nan fa da kika ce kina so, wanda ake siyarwa a maƙotanmu." Ta kalle ta kawai sannan ta ce, "Um." Kamar Rahama za ta sake magana sai kuma ta yi shiru. Haka kawai sai Nana ta ji babu daɗi. Babu laifin Rahama ko ɗaya a cikin halin da take ciki. Bai kamata ta canza mata haka ba. Ta tuno yadda ta damu sosai lokacin da take ta kukan nan. A kullum za ta shigo ɗakin ta duba ta so ba adadi, kuma bata taɓa gajiyawa akan bata haƙuri ba. Sai ta juya ta kalle ta tace, "Kuma akwai kalar wanda na gani a wajen ki ɗin?" Jin haka yasa ta amsa da sauri. "Akwai mana, ba dai kalar baby pink ba, har ma na ɗaukan miki." Ka ji zumuɗi. To da na fasa siyafa. Sai in karɓo kuɗi a gurin inna in siya miki. Ta ji wani abu kamar murmushi zai fito daga gefen bakinta, wanda a 'yan kwanakin nan ta manta cewar fatar bakinta na wani aikin, saɓanin magana da kuma karɓar abinci. Basu wani daɗe a gidan ba suka gama abin da za su yi suka fito. Sai dai har sun fito bakin titi na ta tuno cewar ta manta purse ɗinta, wadda kuɗin motar ke ciki a can gidan. Saboda haka ta yi sauri ta koma, Rahama kuma ta tsaya jiranta a ƙofar wani shago. A inda gidan malamin yake, irin ƙaton gidan nan ne na family house wanda ke da waje-waje, kuma gidan nasa na daga can tsakiya. Sai dai kafin ta shiga ciki ma wani yaro ya fito da gudu riƙe da purse ɗin a hannunsa, da alama cewa aka ya biyo bayansu. Ta karɓa sannan ta juya, sai dai kuma ta kasa gane hanyar da ta biyo. Kawai sai ta yi ta bin lungu-lungu har ta fitar da ita wata ƙofar daban ba ta wadda suka shigo ba. Amma sai ta yi tunanin ai duk titi za su kai ta, saboda haka kawai sai ta fita ta nan. Sai dai me? Layin ya zama daban da wancan. Kamar ta koma gidan, sai kuma ta ga watakila ta sake ɓata. Gara dai kawai ta bi hanyar har ta fitar da ita titi inda za ta ga Rahama. Layin babu wani haske da ke fitowa daga dukkanin gidajen wajen, kuma babu mutane sosai. Saboda haka ta ƙara sauri ta nufi inda take tunanin zai fitar da ita titi. A lokacin ne ta hango wasu mutane biyu, su kaɗai sun karyo kwana da ke gabanta. Suna tafi suna magana da ƙarfi tare da ƙyalƙyala dariya. Gabanta ya faɗi, sannan zuciyarta ta buga da ƙarfi. Ta yi saurin matsawa gefe don ta ba su hanya. A lokacin su ma suka ankara da ita, saboda haka ta yi saurin sunkuyar da kanta. "'Yan mata," ɗaya daga cikinsu ya kira sanda suka zo dab da ita. Ta san da ita suke tunda babu kowa a wajen, amma sai ta ƙi ɗagowa ta ci gaba da tafiya. "'Yan mata, tsaya mana," mutumin ya sake faɗa sanda ta wuce su. Suka juyo suka biyo bayanta. Ta ƙare damƙe purse ɗin hannunta sannan ta ƙara sauri. "Tambayar ki kawai zami," muryar ɗaya ta faɗa da alamun dariya. Ta juya baya, sai ta ga suna binta. Ga gidan da ta baro daga can bayansu ta yadda ba za ta iya komawa ba. Sai ta yi kwana da ke gefenta kawai da sauri tana jin takunsa a bayanta.
Ta hango wani haske kamar na mota ya taho, wani daɗi ya ratsa zuciyarta. Sai dai a lokaci ɗaya ya tafi, kasancewar mota bata ko tsaya ba, ta karya wani layi ta ɓace. Idan kika tsaya babu abin da zai same ki, za ki koma gidanku lafiya. Ta sake jiyo muryarsu daga bayanta. Sai kawai ta nufi kwana da mota ta shiga da sauri, idanunta kuma na ta laliban hanyar. Ko za ta ga wani abin da zai iya taimaka mata wajen kare kanta. Katako, dutse, ƙarfe, ko duk wani abu da zai zame mata a matsayin makami. Ba tsammani kawai ta ji hannu ya fusgo kafaɗinta ta baya. Ba tsammani kawai ta ji hannu ya fusgo kafaɗinta ta baya. Ta dawo tangal-tangal, sannan ta yi yunƙurin fusge hannunta. Bata san cewa da ƙarfi aka riƙe ta ba sai da ta ji ta yi baya ta daki ginin wani bango. Haba ‘yan mata, tambayar ki fa kawai zami. Katuwar muryar mutumin ta faɗa. Ta damƙe purse ɗinta tam, hannayenta na rawa, sannan idanunta suna kallon su ɗaya bayan ɗaya. A daidai sannan ne fitilun mota suka haske wajen gaba ɗaya. Mota ta tako da sauri kamar za ta bige su su duka, kafin aka taka wani irin birki da ƙararsa ta karaɗe wajen. To fa, su kuma waɗannan ko su waye oho. Amma dai ba su Jamil ɗin ba ne ko suka zo a siffan mutane za su mata wulaƙanci. To waye kuma ya zo a mota? Ko Imran ɗin ne? Kai. To ko dai wane ne, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.